Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ita kuma wannan hanya da za mu kawo ba hanyar mallakar rauhani ba ce, amma hanya ce da za ta taimaka wa ƙaramin almajiri ya zama babban almajiri. Domin istihara hanya ce ta istiharatin naum, hanya ce ta istihara. Idan an ce istihara shine neman zaɓi a gurin Allah, ko wani bincike da kake kai ma wani mutum da zai yi maka, wadda sai ya caje ka wasu kuɗaɗe masu yawa, ko a'a sai ya ɗora maka wasu ɗawainiyoyi kafin ya maka binciken. Binciken nan na ramli ne, ko binciken hisabi, ko ma dai kowane irin iska ne. Wato za ka dinga mu'amala da harkokin makarantarka kamar wadda yake mu'amala da rauhani. To insha Allahu idan kana so ka zama wadda ka ƙware wajen istihara, kuma Allah zai dinga baka ilimi direct daga gare shi, tunda ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kai kuma abin da ya rage maka shine ka ji tsoron Allah, kar ka ji shakkun ko me zaka faɗa wa mutum, matuƙar shine ilimin da Allah ya nuna maka to ka faɗa masa, ko zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba, kar ka duba abin da zai baka. Domin ita istihara gaskiya ba ta son nuƙu-nuƙu, ya zamana ga abin da ka gani daban kuma kai ga abin da za ka faɗa daban. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da shi wannan sirri, to insha Allahu ga hanyar da zai bi wajen yin istihara. Mun kawo sirri ne domin mutane da dama insha Allahu suna da damuwa na istikara. To abin da ya sa muka sa ita hoton wannan ƙwarya, abin da za mu faɗa ana iban rubuta shi ne ƙafa 111 a zuba a cikin irin wannan ƙwaryar, a naɗe bakinta sai a ajiye a ɗaki. To insha Allahu ko da baka nan ma, idan mutum ya zo shi gurinka, in Allah da za a ba shi bayanin abin da yake damun shi na cuta, kuma za a faɗa mashi maganin da zai ɗauka. Kuma duk lokacin da ka rufe ɗakin ka kai istighfari, kai hailala, ka karanta Muhammadun tare da huɗubar ta ƙafa, ana karanta Muhammadun ɗin ne ƙafa 11 sai a yi huɗubar. To insha Allahu daga nan za ka dinga jin ana bayani a ɗakin ka. Ga wanda suke da tsoro wajen ganin iska ko rauhani, to insha Allahu irin wannan istiharar ake amfani da ita. Kuma shine abin da za ka ɗebi magani ka ba wa mutum kuma insha Allah ya warke. To daga lokacin da ka saba jin maganganu na iska da motsinsu, to daga lokacin kuma insha Allah in kana da sha'awa to sai ka fito, sai ka fara ayyukan da kake so ka yi. To insha Allahu haka dai ake yin wannan aiki. Kowane irin buƙatu ne haka kuma zaka karanta wannan Muhammadun ɗin, sai kai tawassuli, sai kai addu'a, sai ka tofa mu ita wannan ƙwarya kamar yadda kuka ganta. Insha Allahu daga nan sai mutum ya jawo ɗaki sai ya rufe. In ya dawo zai ƙara istighfari, hailala, salati. A bayan ya yi wannan salatin insha Allahu daga nan sai ya tawassuli da abin da yake so ya ji. To insha Allahu cikin wannan ƙwaryar mutum zai dinga jin bayanai da labarai. Dan na san da dama sun taɓa zuwa gurin malami an musu istihara na ƙwarya wadda abin yana ba su al'ajabi, su dinga jin magana a cikin ƙwarya. To ita kuma wannan hanyar a yi haƙuri ‘yan uwa almajirai, ba irin waccan hanyar ce da wanda ba su bi malamai suke amfani da ita ba, ba irin waccan hanyar da ake sa MP3 ko wani abu ba ne ta dinga bayani. Hanya ce ta mallakar hadimin, kuma hadimin da kanshi zai dinga baka labari, domin duk ilimin da zaka samu ka samu ilimi na ƙwarai na haƙiƙa, domin ba kai ba jin kunyar wasu al'amura na rayuwa. Insha Allah wannan hanya ce ta istiharatun nau ya kaza. Kuma insha Allah za mu kawo istihara na bacci. Kuma wannan istihara ce da zaka yi ta a farke, kana ji kana gani, ka ji labari, ka ga abu, kuma a dinga maganganu, abin yana ba mutane al'ajabi, ka yi tambaya kuma a baka amsa. Insha Allah dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma irin wannan ƙwarya kamar yadda kuka gan shi, idan an haɗa da su ne ake wankin money, kuɗi, ma'ana idan ya fita jabu ko ya fita fake da sauransu. To wannan dai hanya ce mai zurfi, dama mun ce za mu yi zuzzurfan karatu a cikinta insha Allah. Kuma matar da mijinta ya gudu ya barta da shi ne ake zama a kai a yi mata aikin mijinta ya mai da ita, ko kuma ta mallaki mijinta. Haka wanda yake so ya mallaki ubangidan shi, shi ma da shi ne. Wanda yake da wata kujera da ta ƙi hawuwa, to dama ita ma wannan hanyar ake bi insha Allah mutum ya zauna akan kujerar shi daram kuma ya duk ayyukan da yake so ya yi. Hanya ta biyu kuma da za mu bayar istihara ce ta gurin bacci, wadda mutum zai yi a gurin bacci. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da ita wannan istihara, Ita wannan babi ne wadda babu wani turare wanda yake so Allah ya nuna masa wani abu. Abin nan namba ne wadda mutanen da suke yawaita kira akan kalanda ko akan abin da ya shafi loto ko akan abin da ya shafi baba wane ne suke ce mashi, ko kalanda, ko ma wani irin caca ne mutum yake so ya zamana ya ci, ko a'a wata tafiya kake so ka yi, kake so ka ga menene yafi alkhairi, ko a'a wasu mutane suka fito neman aurenki kike so ki gane wanne ne wadda Allah ya zaɓa miki ko mafi alkhairi gare ki, ko a'a matsaloli kike samu a gidan mijinki, ko a'a malami ne mai harkar makaranta an kawo masa istihara akan tafiya ko akan karɓar kuɗi ko akan nasara akan wani, ko a'a wani ne ya zo yake ce maka yana so ya za a yi zaɓe tsakanin wane da wane, da Allah wa ake ganin zai ci, domin a ɗauki mataki na addu'a a gane wane ne zai ci. To in Allah da in dai mutum ya bi wannan hanyar, insha Allah za ka gane wane ne zai ci kuma wane ne zai yi nasara. Haka ko kalanda ne za ka gane ya wacce namba ce ci ko wane namba ne faɗuwa. Haka kuma ko tafiya za ka yi za ka gane wacce tafiya, wane lokaci ne, ko wane rana ne mai nasara. Haka in wata ta zo maka da istihara ko da baka ramli, insha Allahu a kankin kanka ma za ka yi ta yi kuma za ka yi ta samun ilhama akan abun. To insha Allah idan za ka aiwatar da wannan aiki da daddare, bayan ka gama komai za ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, insha Allahu za ka karanta ya laɗifu. Za ka karanta ya yana karanta ya laɗifun nan ne a ƙafa 129. Bayan ka gama ƙafa, bayan ka karanta ƙafa 129, amma ba a so an gama karatun a kuma ci gaba da wasu saugogi. To mutum zai karanta qul man yunjikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiya la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin qul Allahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Mutum zai karanta shi ƙafa bakwai. Bayan ya karanta ƙafa bakwai ɗin nan, sannan mutum zai yi taukili. Taukili ɗin nan shine taqulu ya kuda mai hadhihi ayati wal asma'i sharifati aruni kaza wa kaza. Ma'ana za ka yi tawakkali cewar Allah ina tawassali da sunayenka tsarkaka da annabinka da shehunanmu da kaza da kaza da kaza, Allah ka nuna min alkhairi tsakanin abu kaza da kaza, ko kuma buƙatun wane, ko Allah ka nuna min damuwar wane, ko a'a Allah ka nuna min wane yana suna ne ko baya suna, ko a'a bashin da zan karɓa Allah ka nuna min wane zai bani ko ba zai bani ba, ko tafiyar da zan yi Allah ka nuna min tafiyar nan akwai alheri a cikinta ko babu alheri a cikinta. Fa innaka tara bi iznillahi ta'ala. To insha Allahu Allah zai nuna maka wannan abin a gabaccinka, kuma Allah da zaka tashi ba za ka taɓa mantawa da wannan abun ba. To wannan hanyar ita ce ake bi, istihara ce mai sauƙi kuma mai matuƙar tasirin gaske insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, wanda ake wa laƙabi da kuma Mai Dubun Asararu. To insha Allah waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da muka kawo, kuma zuwa gaba insha Allah za mu ɗora akan istiharorin da za mu bayar da su. Eh.